Idan aka ce an yi duniya don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wata falala, babu wani matsayi da wannan magana ta nuna ga manzan Allah. Saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, anna duniya haqiratun mal'una. Anna duniya haqiratun wa mal'una. Wa ya ce duniya ba ta da kima, ba ta da daraja a wajen Allah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ya ce duniya tsinanniya ce, Allah ya ɗebe mata albarka, Allah ya tsine mata albarka? Wa ya faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan duniya ba ta da kima, ba ta da daraja, ko na sisin kwabo a wajen Allah, ƙasƙantacciyar halitta ce, wulaƙantacciyar halitta ce mara daraja a wajen Allah. To mun ce an yi ta saboda manzan Allah, me muka bayyana na darajar manzan Allah? Me muka bayyana na darajar manzan Allah? Ƙasƙantacciyar halitta, wulaƙantacciya, tsinanniya, an yi ta saboda manzan Allah. Menene ya fito na darajar manzan Allah anan? Menene ya bayyana anan na darajar manzan Allah? Ku ba mu amsa. Ina darajar manzan Allah ta fito anan? Ina fata muna fahimta. Abu na biyu, Ibn Taymiyyah ya ce, abinda yaron yake so, yaron ya ɗauko yana karantawa. Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana tasu ta cewa an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu iya ce musu me suke nufi. Idan suna nufin kama ayoyin da suke cewa, kama faɗin Allah ta'ala, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, cikin Aljasiya aya ta 13. Da faɗin Allah subhanahu wataala, wa sakhkhara lakumul fulka litajra fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waɗannan ayoyin da Allah yake nuna cewa Allah ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi iska, ya yi ruwa, ya yi teku, ya yi wata, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirrai, duka saboda mu ‘yan adam. Waɗannan ayoyin da suke faɗin haka, Ibn Taymiyyah ya ce to za mu iya cewa wannan maganar da suke cewa an yi duniya da manzon Allah, abin da suke nufi kenan. To amma inda matsalar take, wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wasakhkhara menene? Lakum. Jama'a ku kalli lakum ɗin nan. Wannan lakum lamiri ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko lamiri ne na ‘yan adam gaba ɗayansu? Na'am? Lamiri ne na ‘yan adam gaba ɗayansu, musulminsu da kafiransu, fasikansu da masu tsoron Allahnsu. Wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Shi yasa a cikin ayoyin da Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja lakum minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ayar tana magana ne da 'yan adam gaba ɗayansu, shi yasa aka ce ya ayyuhan nasu. Muminai da waɗanda ba muminai ba aka kira su zuwa ga imani, aka bayyana musu falalolin da Allah ya yi musu. Ku ji, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ja'ala lakumul arda firashan, shi ya sanya muku, yayi ƙasa domin ku, yayi sama domin ku, ya saukar muku da ruwan sama, ya saukar da ruwan sama don ku ƴan adam, ya fitar da tsirrai domin ku, ya ba ku iska domin ku, ya yi teku domin ku, ya yi kaza domin ku. Wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ce za ku irga ni'imomin da Allah ya yi muku, ba za ku iya irga su ba. Wannan ayar tana magana ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai, ko tana magana da ƴan adam baki ɗayansu? Tana magana da wa? Ayar tana magana game da ƴan adam baki ɗayansu. To idan ana maganar falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana buƙatar abin da manzon Allah yake ɓanta da shi shi kaɗai.
Shi yasa in kuna so ku koyi bayanin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku koma cikin hadisan manzon Allah. Hadisin Jabir ibn Abdullah yace u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Idan ana maganar falala to ana buƙatar keɓancewa, ana buƙatar a nuna wani abu wanda ba wanda yake da shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka ce an yi duniya da manzon Allah, kana nufin wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ai wannan ba bai keɓanci manzon Allah ba, har arna da mushrikai ma duk sun shiga cikin wasakhara lakum. Su ma duka an yi duniya domin mushrikai kenan. Fir'auna ma zai iya cewa ni ma an yi duniya domina. Idan mun ce an yi duniya don manzon Allah, to an yi duniya don Fir'auna shi ma. To da haka idan ana maganar falala, ita falala ana so ta zama keɓantacciya ce, abin da kake da shi kai kaɗai waninka bai da shi. Sai a ce daga cikin falalolinsa da baiwoyin da Allah ya yi masa. Shi yasa manzo Allah ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani abubuwa biyar babu annabin da Allah ya bawa ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin, amma ni Allah ya haɗa mun su. To su ‘'yan ɗariƙa ba sa ganin akwai burgewa ka koma ka ɗauko wani magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka koma ka nemo wani hadisi don bayanin falalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa ganin akwai burgewa. Su burgewa shine ka je abin da babu Qur'ani babu hadisi, ka samo wani jahili ya faɗi magana kawai ka ɗauka ka ce wannan ita ce. Busiri ne fa ya faɗi wannan maganar. Busiri ne faɗi wannan maganar. Laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Maganar Busiri. Busiri kuma bai da alaka da ilimi, bai da alaka da karatu. Hasali ma Busiri wani fasiki ne. Wani fasiki ne wanda in ka ji rayuwarsa zaka ga abin kyama. Abin kyama, fasiki.